So assalamu alaikum, zan nuna muku yadda za ku ringa samun 5,000 zuwa 10,000 har zuwa 20,000 a kullum ba tare da kun sa ko sisi ba ta hanyar tura message ta WhatsApp. Abun da za ka yi na farko, nan muna cikin gidanmu mai albarka, wato gidan Duniyar Update, wanda muna da followers 3,000, wato mutane 3,000. Idan ka zo za ka taɓa wannan link ɗin kamar haka da kuke kallo. Bancin ka taɓa link ɗin, ga inda zai kawo ka. Idan ka maida hankali akan wannan update ɗin, za ka samu kuɗin da baka taɓa tunani ba a rayuwarka duka ta sanadiyar wannan update ɗin. To bancin ka taɓa link ɗin, ga inda zai kawo ka. Idan ya kawo ka nan gurin, ga abun da za ka zo ka danna nan a nan ƙasa. Wannan gurin inda aka ce "register now" ɗin nan, shi za ka zo ka taɓa. Bancin ka taɓa "register now", daga nan gurin za ka kalli alamun wani guri inda aka ce "account". To abun da suke nufi gurin account nan, suka ce daga rubutu shida, kar yayi ƙasa da shida, amma za ka iya sa shida. Daga shida zuwa 20, kar ya wuce 20. Kun gane? To nan da ka saka misali, da ka saka number wayanka, idan kai ba ɗan Najeriya ba ne sai ka sa country ƙasanka, idan kai ɗan Najeriya ne sai ka sa 234 kamar haka yadda na yi. To yanzu misali gashi zan sa number nawa, amma bari in ƙara muku wasu bayanin kafin na sa number nawa. Nan da ka sa number wayanka, nan gurin sai ka zo ka saka password naka wanda ba za ka manta ba. To password ɗin da ka saka a nan gurin shi za ka zo ƙasan nan ma ka ƙara saka irinsa. Misali gashi zan yi aikace. So gashi kamar da kuke gani, na ciccika komai da komai, na saka number waya nawa, sannan kuma na saka mai password, na zo na ƙara sa password. Sai yanzu in danna nan gurin inda aka ce "register". To idan na zo na danna gurin register, zan ɗan jira shi gama, zai ce min "registration successful", yayi kenan. Abun da za ka yi nan gurin, za ka zo ka taɓa nan gurin inda aka ce account nan gurin sai ka sa wannan number wayan naka. So bancin ka saka number wayan ɗin da kuma idan ka sa number wayan ka a gurin zai nuna ma. Misali bari in ɗan koma bayan ɗan muku ƙarin bayani, na shigo ban muku ƙarin bayani ba, kuma ni gaskiya ban iya wannan ba. To nan gurin da aka saka wannan number wayan naka, nan gurin kuma da aka saka wannan password ɗin, in ka gama sai ka danna login, misali kamar haka da kuke gani. Yawwa. So bancin na gama ko kin gama, sai ku zo ku danna da aka ce "login in", login. Kuna taɓa shi sai ku ɗan jira kaɗan, zai ce muku "login successful", yayi kenan. To abun da za ka yi daga nan gurin, za ka zo ka taɓa wannan gurin cancel ɗin ne. Bancin ka zo ka taɓa gurin cancel ɗin nan, wannan suna ba da zaɓi biyu ne. Wato za ka zaɓa in kai ba za ka iya tura message da kanka ba, to za ka iya haɗawa su ringa tura maka. Misali idan kana so ka ringa tura message da kanka, sai ka zo ka zaɓi na ƙasan nan. Idan kuma kana so su ringa turawa da kansu, sai ka zo ka zaɓi wannan na sama. To mu da mu zo mu fara yin amfani da na ƙasan, amma da na ƙasan da na saman duka duk ɗaya ne. Za mu zo in danna wannan na ƙasan kenan, sai ka zo ka danna start task, gashi nan kamar haka. Bancin mun danna start task, ga inda zai kawo mu. Idan kuka duba ku kalli da kyau, gashi yanzu ko message ɗaya dai ba mu tura ba, sannan yau ko dai biyar ba mu samu ba saboda sabon account ne. To za mu zo mu danna nan gurin ne, nan alamun +00 ɗin nan za ka taɓa sa, sai kai searching ɗin Najeriya. In kai searching ɗin Najeriya, nan gurin ɗin sai ka saka number WhatsApp naka. Number WhatsApp naka, ina nufin WhatsApp ɗin da kake so ka haɗa ka samu kuɗi da shi. WhatsApp naka kawai da ka sa number sa nan gurin. Misali gashi ina sa number nawa, ehen, yau gashi zan sa dai. So kamar yadda kuke gani, gashi nan na saka number ɗin da komai da komai. Yanzu na saka number WhatsApp na, sai in danna get verification code ɗin nan. Inda aka ce get verification code, nan gurin alamar shi za ku zo ku taɓa. Wannan get verification code ɗin nan ku samu ku zo ku danna sa. To bancin kun danna get verification code, da ku ɗan jira kaɗan ya ɗan gama ɗan login ɗinsa, da ku ɗan jira ya gama loading. To za ku ɗan yo ƙasa bancin kun danna get verification code. Sannan za ku kalli wani message ya zo daga WhatsApp naku, ga can ya zo ni ma. To wannan message ɗin, in ka ga dama wannan code ɗin da kake gani a nan gurin wanda suka ba mu, za ka iya riƙe su a kanka, BHB5, to za ka iya riƙe su a kanka. Amma me idan ba za ka iya ba, idan wayanka tana kwafi, sai ka danna wannan alama, ni ma zan danna, sai mu kwafa. Za su ce muna "copy successful". Za mu jawo labulen wayanmu. Wannan message ɗin da WhatsApp suka turo muna gashi nan, sai ka shige sa kai ma. Idan ka shige sa kamar haka, zai nuna ma confirm, sai ka danna. Idan ka danna confirm, sai ka danna use mobile data ɗin nan. To zai nuna ma ka sa thumbprint ko kuma ka sa password naka, sai ka saka. To ni wayana da yake ba password ne, sai yasa bai nuna min haka ba. Sai in sa wannan code ɗin. Idan kuma za ka kwafo su da ɗaɗɗaya da ɗaɗɗaya ne, sai ka kwafo. Idan kuma ka yi paste nasu ne lokaci ɗaya, to normal. So shi wannan gurin da kuke gani ya danganta da ƙarfin network naka. Idan baka da ƙarfin network, bare ɗan wuce da wuri ba, amma idan kana da ƙarfin network, faka faka zai wuce. Wannan update ne guarantee, wanda yanzu misali bancin ka je can ɗin ka yi komai da komai, abun da za ka yi sai ka koma ka share WhatsApp ɗin haka. Idan ka share sai tashi a guru, sai ka dawo ka zo ka danna nan gurin inda aka ce refreshing. Gashi nan, kun ga yanzu nan ko number ɗaya babu, amma yana danna refreshing ɗin nan, za ku kalli number mu ta zo wadda muka yi linking da ita kenan. To wannan shine, bari ku kalli da number ɗin za ta zo ta tsaya.
Ta yi diris a nan gurin. To kamar yadda kuke ganin, idan ka kula da kyau, ka tsaya ka ba da hankalinka, za ka kalli cewa ga nan number a nan gurin inda aka ce online number. Sannan kuma daga nan gurin za ka kalli sun ce 30 second da ɗaura ta. Daga nan gurin kuma da ka kalli inda aka ce send. To send ɗin nan za ka zo ka taɓa. Idan ka taɓa send, sai ka zo ka tabbata da ka taɓa wannan abu inda aka ce maka confirm. Kana danna confirm, za ka jira gama loading. Kamar yadda kuke ganin, gashi nan yana loading. To yanzu kamar yadda kuke ganin, gashi nan dai mun tura message ƙwaya ɗaya, mun tura one message, mun tura one message. Yawa za mu jira, sai idan ka ɗan tura message ɗaya, sai ka ɗan jira kaɗan, sai ka zo ƙara tura ɗaya. Kun fahimta? Yanzu misali kun ga muna da point 100 ko? To bari ka gani, muna da account balance namu, muna da point ƙwaya 100. To muna checking balance. In kuka duba kuka kalli, yanzu gashi nan har ya koma point 400. Na tura message ƙwaya nawa kenan? Na tura message ƙwaya biyu kenan. Wannan shine a yanzu yanzu haka fa. Kuma zai ta turawa ne da kansa kawai. In dai ka riga da ka tura ƙwaya ɗaya, confirm, zai ta tuttura da kansa. To wannan shine. Kamar da kuke ganin, gashi nan na tura message ƙwaya biyu, today sent, na samu ₦300. To za ka iya turawa da yawa, za ka iya tura a hankali hankali. Allah ba mu sa'a da rabo. Yadda ake cire kuɗi daga cikin app ɗin, za ka zo ka nan gurin inda aka ce maka account, za ka zo ka taɓa sa. In ka zo gurin ɗin, za ka zo ka taɓa nan inda aka ce account to withdrawal, za ka taɓa shi ma. Bancin ka taɓa account to withdrawal, za ka dawo da shi inda aka ce maka Nigeria. Yau bancin ka dawo da shi Nigeria, daga nan gurin za ka kalli inda aka ce add, za ka taɓa wannan add ɗin. Nan gurin za ka saka sunan bankin ka, wato Opay ne. Nan da ka sa account number ka, nan da ka saka sunan ka na banki, nan da ka sa password ɗin da kai rijistan wannan app ɗin da shi, nan da ka saka number wayan da kai rijista, sai ka danna confirm. Da zarar point naka ya kai point 1000, za ka cire kuɗin ka. Allah ya ba mu sa'a da rabo. Allah ka sa mu a sa'a kawai. Kun ga point 1000 yana mazanin nawa? ₦200. Idan kana da point 10,000, kana da ₦2,000. To point 20,000 ma za ka iya samu a kullum. Allah ya ba da sa'a.